نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 5 ga watan Zulqa'ida, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar da ke daidai da 23, wato April, watan April, shekara 2026, shekara ta miladiya. To za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ma'ida a wannan littafi na tafsiri na malam mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Allah ya mishi rahma, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukan shi. To muka ce na za mu tashi 70 da nawa? 78. To lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To Allah ke gaya mana lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il. Lalle Allah an ci wa'anda suke kafirai daga ‘ya'yan Isra'il. ‘Ya'yan Isra'il yani kabila wanda ke zuriyar Yaqub. Yaqub ɗan Ishaq, Ishaq ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam jami'a. Min al-Yahud wa Nasara. Domin wasu sun zama Yahudu, wasu kuma sun zama Nasara. To wannan mutanen nan Bani Isra'il wanda suka kafirta, lu'inu, Allah an ce su. Amma la'anarwa, la'anar Allah ala lisani Dawuda bi an da'a alaihi. Yayi musu addu'a na muguwar addu'a, fa musikhu qiradatan wa hum ashabul aila. Sune mutanen Aila, tadu fi sab, lokacin da aka hana su yin su ko wani aiki ran sabt, wasqadul hitan, sai suka je suka yi su na kama kifaye ran Asabar. Saboda haka musikhu qiradatan, aka shafe suka zama wato birai. Kuma akan harshen Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, bi an da'a alaihim, shi ma yayi addu'a akan su, fa musikhu khanazir, su kuma aka shafe suka zama aladai. Wa hum ashabul ma'ida, su ne mutanen da aka magana anzil alaina ma'idatan minas sama. Wa zalika la'an, to wannan la'anar Allah ya faɗi dalilin da ya la'ane su, zalika bima asaw, ay bi isyanihim zalika, domin sun kasance sun saba wa Allah, sai Allah ya la'ane su akan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa, domin asaw, sun saba wa Allah, shine zalika. Wa kanu qabla zalika ya'tadun, ko sun kasance kafin wannan saɓani suna ƙetare haddi, suna saba wa Allah, saba wa manzannin shi. Saboda haka sai Allah ya la'ane su akan harsunan waɗannan mutane masu tsarki, annabawa. Wannan kashedi ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa in mutane asau suke saɓawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna saɓawa addinin Allah, to in Allah ya tashi la'anan wannan al'umma fa akan harshen annabi za a la'ane su. Ko da yake annabi Allah ya ce ba a aiko shi ba la'anan wala sabab, ba aiko shi mai la'ana ba ko ba aiko shi mai zagi ba. Amma duk mai kula da hali, kun ga Yahudawan nan ɗin nan, Allah ya ce la'anannun mutane ne, la'anu ne, matrudi ne min rahmatillah. Kuma Allah ya buga musu kaskanci da maskana da talauci. Ku kalli abin da Allah ya wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga India. India akwai musulmi sun kai miliyan 200 da wani abu sun mutanen Najeriya musulmai zalla. 350 ko? India. Kai ta tahowa, ka tsallako Afghan, Pakistan, ka ɗauko Afghanistan, ka shigo Iran, ka shigo Turkiyya, ka shigo ƙasan Levant, wato Sham, ka tsallako Egypt, Tunis, Algeria, Morocco, sannan ka yi ƙasa su Senegal, su har a zo nan. Duk al'umma Muhammad Kuma duk dukiyar duniyar nan tana hannunsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukiyar nan Yahudawa ba su da shi, ba su da petrol, amma kuma Allah ya la'ane su, ya buga musu wulaƙanci, ya buga musu talauci. Mu kuma Allah ya taimake mu don falala da albarkar da Allah ya sa a al'ummar ƙarshe, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Amma an waye gari yanzu duk dukiyar nan namu da ƙarfin nan namu, Yahudawa sun fi mu ƙarfi kuma sun fi mu arzikin. Ma'ana kenan, lisanul hal ya nuna cewa lalle al'umman nan tana cikin wani la'ana. Duk da yawan mu, duk da dukiyar mu, a gaban mu ana kashe ƴan uwanmu, ba mai iya taɓuka komai, sai dai ƙoƙarin ana kashe mu muna ku yi hankuri, ku yi hankuri, a tsaya a bari, don ba mai iya motsawa, ba mai iya motsawa. To me amfanin dukiya? Me amfanin yawan? Da ma can kawai aka tsaya, an kai yanzu farautan malamai ake yi, a kama su a kulle, manahij a canja, siffan musulunci a canja ta gaba ɗaya, a yi inkarin musulunci addini ne na muƙawama, addini ne na yaƙi da ɓarna, yaƙi da zalunci, addini ne na yaƙi da zalunci. Sai su zo su samu mun ka cewa a'a, addini ba a yaƙi. Akwai yaƙi a cikin addinin musulunci, akwai jihadi a cikin, amma akan wa? Akan azzalumai, akan azzalumai. Ta yaya suke so su hana mu? Hanya biyu. Su suna cewa mu addinin mu na yaƙi ne, amma ba mai tattalin kayan yaƙi kamar su. Mutum ya sa ka kwana wai ka ce yaƙi babu shi addinin ka, kai kuma shi da yake cewa shi ba yaƙi addinin shi ya fi ka tattalin kayan yaƙi, me kenan? Yana shirya afka maka. Na biyu kuma sai su fitar da waɗansu ƙananan yara a cikin musulmai, su ba su ‘yan makaman da makaman ta'addanci ne, ba na cin nasara ba. Domin an baka AK-47, me za ka iya? Sai dai ka kashe civilian, ka je ƙauye ka tada mutane, ka kashe wayanda ba su da makamai. Su ba ƙananan. To Annabi ya yi maganar su wayannan yara. Wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
To Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Yu'jibuka, wannan ka ɗin nan magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mukhatab, kai mumini da kai imani da Qur'ani. In yayi magana sai maganar shi ta baka sha'awa. Fil hayati dunya, a wannan rayuwa ta duniya. Ba ana nufin in ya maka maganar duniya, ga gidaje masu kyau, ga ƙorami, ga su da Annabi wannan magana za ta abuna wal akhiratu khairul laka. Annabi bai tunanin duniya, a'a, zai nuna maka taqwa, zai nuna maka addini, zai nuna maka Qur'ani, zai nuna maka sallah, azumi. Kai ka ce wayannan shabab, masha Allah. Yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah Ala ma fi qalbihi wa huwa aladu khisam, amma shine mafi tsananin masu husuma da addinin musulunci. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. In ya koma ya juya cikin ƙasa, fasadi. Me suka tsinana muna? Ga su da makami, ga su yi magana, qala Allah, qala Rasul, qala Ibn Taymiyyah, qala kaza, ga sunan kun gane su ai. Da sunan abun nan addini, me suka tsinana mutane? Da ma dukkan su sun ɗunguma ne gaba ɗaya suka nufi Sham, suka tsallaka Isra'il su mutu a can ko? Da sai mu ci ai wannan bayan Allah ne. Amma la, ko ɗaya ɗigo ɗaya halbi ɗaya ba za su mai Isra'il ba. Sai da su damu musulmi, su ɗora musulmi akan abin da ba za su iya ba da awi. Misali na ɗaya, ko su ce a muna so mu kafa daular musulunci. Kai, daular musulunci nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan shekara 30 za ta koma mulki baya mulkin danne me mulkin danniya, bayan mulkin danniya kuma daga baya ma har a zo Annabi ya ce in babu Imam wal jama'a fa'tazil kull al firaq, gaba kowane daula za ta mutu. Kai, yau daular nan da Annabi ya ce za ta mutu kuma fasadi ita ce kake so ka dawo da ita, ta yaya za a samu daula a ce musulmin Indiya daga can har Morocco duka khalifa ɗaya zai yi? Kamar kaza ne ka ce ta koma ta cikin kwai, tunda ai asalin ta kwai ne. Wannan kwalfan kwan nan ko ba shi ke kare ɗan tsakon ba? Shine daula ai. Wato musulunci da yake ɗan tsako yana buƙatan daula ta kare shi, yana ɗan tsako. To amma shi ɗan tsakon lokacin da zai girma ya cinye duk abincin da aka mai tanadi, shi da kanshi da me da bakin shi zai rinƙa daga ciki yana buga ta, kuma daga sama kazan na taka shi, ita ma ta san lokacin fita yayi, sai ya fito ɗan tsako. To haka musulunci rayuwar shi farko yana buƙatar din wa daula, sai biyu suke aiki tare. To amma yanzu musulunci ya yaɗu ko ina, har Pentagon ana sallah ko ina. Sai yara su ce wai su yanzu su duk abin da ya dame su game da musulunci shine sai a dawo da khilafa, kuma za su yaƙi musulmi akan dawo da ita. Kun gane matsalan? Ta dawo ba matsala ba ne, amma me ka ce ka yaƙi musulmi don ta dawo akwai matsala, akwai rashin fahimta addini. Domin addini bil istita'a ne, wattaqullaha mastata'tu. In ba za ka yi abu ba, Allah ba zai tambaye ka ranar tashin kiyama ba. Mutum ne faƙiri, da kyar wata albashin shi yake kaiwa, da kyar. To in ya mutu ba maganan zakka. Allah zai shimfiɗa zakka da kai. To ba za mu iya yin khilafa ba yanzu, ko da ƙabilancin da ya shiga tsakaninmu, raunin musuluncin da suka shiga tsakaninmu, misali da suka shiga, za mu iya ba. Sai dai me? Sai dai mu yi taqlil, mu ce misali wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd. Mun ga Turawa duk da bambancin yare da bambancin addini, komai nasu bambancin, mun ga sun yi European Union ko?
Tabbas.
Sai mu ce mutane don Allah, eh, mun ji yanzu yana da wuya mutanen nan su yarda da wannan, to amma don Allah, don tsoron abun nan, Allah ya ce wa tasimu bi hablillah, mafi karanci mu haɗa kanmu a siyasance ko mu haɗa kanmu a yaƙi kamar NATO, North Atlantic Treaty mai Organization, help ne aka yi, in an taɓa ɗaya an taɓa wa.
Gaba ɗaya.
Mu yi shi mana na musulunci. In ba za mu iya wancan ba, in ba za ka iya alwala ba, me za ka yi?
Yawa.
To shine taimaman siyasa, health. Amma ko su zo su ce maka Boko Haramun ne, duk ƙere-ƙeren nan da me aka yi shi? Da Buhari da Muslim aka yi? A fito da mutane rana tsaka a ba su makamai wai Boko Haram ne don musulmai su bar boko. Suka je makaranta a Yobe ne, Yara ƙanana suka bi suka yayyanka su. Wai me yasa suke karatun boko? Wai in ba su ba ne ake magana, domin Annabi yake cewa la taqumu sa'a, sai wayannan mutanen su fito. So lokacin sahabbai suna amani khawarij, sai ga su yanzu muna ganin su, sufaha'ul ahlam, hudatha'ul asnan, yaqra'una al-Qur'ana wa la yujawizu taraqiyahum, sai ga su muna ganin su. Saboda haka al'umman nan, wannan aya da kuke gani, muna tsammani Yahudu ta tsaya ga Allah, ba kan Yahudu ta tsaya ba. Domin Allah ya gaya mana illa zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Asaw, in Allah ya baka illa, to yana so kai kiyasi. In an baka illa shari'a, to ana so kai kiyasi. In kuna sabo, to kuma abin da zai same ku, la'ana za ta same ku. Me la'ana? Shine rahama Allah a kore ku daga ita. Sannan kuma abin da ya samu shahudu na kaskanci, zul wal maskana da talauci. Bari in baku misali yanzu, ƙasashen Larabawa nan da suke ganin sun yi kuɗi sun wadata, yanzu ba ku gane ba talaka kamar su ba. Domin talakan shi ne komai kuɗinka, in mutane za su go gidanka su wulaƙanta 'ya'yanka da matanka, kuma ka durƙusa kana roƙonsu don Allah ku yi hankuri, kuɗinka na da amfani?
Bai da amfani.
Wulaƙanci an doka shakan kowa doka ba. Wulaƙantattu ne, kuɗin banza ne. Daman ɗayan in baka kashe ma musulmi kuɗin ba, ka ƙarfafa su, to wallahi arna za ka kashewa. Duk kuɗin arna sun kwashe, an ba su fuƙara. Yanzu sai a la'ana su ake mutane, sai la'ana su suke. Wayan sun ce su ne suke ƙoƙarin, sun ga Iran ta taso tana yin abubuwan ƙarfi, suka je suka samu Amerika, domin sun yi imani Amerika take da izza, take da ƙarfi. Wannan imanin munafukai ne ko? Suna ma Amerika na da izza, suna kaje suna tura Amerika, ki sauri cikin 'yan kwanaki kaɗan ki buge muna ƙasan Iran, mu halaka ta don mu huta. Shikenan, shi ita ma Amerika tana tsammani za ta buge ta. Ba san Allah ya musu tarko ba ne. Mutanen Iran, Fashiya iri uku ne. Akwai masu ƙabilancin Fashiya, suna nan tare da Yahudu da Nasara. Akwai masu ta'assubancin Shi'anci. Sannan akwai gwamnatin da ta fahimci maƙiyan addinin Musulunci. Kashi nawa kenan? Uku ko? To ita gwamnatin ta fahimci siyasar duniya, ta fahimci kuma maƙiyan musulmai cewa Amerika ce da Isra'il. Ita gwamnatin. Saboda haka tana faɗa da Amerika, tana faɗa da Isra'il, kuma tana faɗa a cikin gida da munafukanta masu aƙidar a'a ba su faɗa da Shi'anci, domin ba hikima ba ne, ba wayo ba ne. Suna dai cewa ku bari zagin sahabbai, ku ayi taqarub musulmai, ku zo mu haɗa kanmu. Duk ayatullah ɗin su biyu na duk sun faɗa, ku zo mu haɗa kai, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla nushrika, alla me alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Haka kace mu ce ma ahlul kitab, amma su sun ce mana ku zo. To amma abinda ba mu gani ba, ba su tsananta wurin hana malaman Shi'a masu tsaurin kai wurin yin abubuwa maganganunsu ba, ba su tsananta ba.
Ba tsananta ba. Amma wayancan masu son a cire la ilaha illallah akan tuta a mai da gunki ko, to suna nan Iran ko suna nan America, kuma da su ne ake nuna inda masu addini suke. Shi yasa ba wuya an kashe su. Kai yau Ahlus sunna wal jama'a a irin wannan hali, me matsayinka? Matsayinka shine ka haɗa kanka da wanda ke yaƙin maƙiyinka, maƙiyin Allah. Ka taimaka mishi da abin da za ka taimaka mishi. In ba ka iya, mafi ƙaranci ka yi addu'an Allah ya ba shi nasara akan maƙiya. Mafi ƙaranci kenan ka yi addu'a. Kama daidai irin wannan lokaci da ake ƙoƙarin kusanta haɗa al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka fito da ka tattono abubuwa na ƙara ɓarra raba al'umma. In ka raba yanzu, in ka raunana Iran, ɗauka yanzu sun gama da Iran kakaf, sun ɗauko sha sun saka, ya zo ya ɗora alaƙa da Isra'il, ya ɗora alaƙa da ƙasashen Larabawa akan a ci gaba da yanda ake. To ita ƙasar Larabawan me suke yi? Ƙasan Saudi Arabia, ƙasan da ake tauhidi ya fito, ta koma ƙasan rawa, ta koma ƙasan dambe, ta koma ƙasan kiɗe-kiɗe, ta koma ƙasan an buɗe ƙofa a sha giya, ta koma ƙasan ɗan ƙwallo ya fi malami daraja. Wannan kashe sai ci gaba. Shi ne muke so ya ci gaba. Sannan su malaman nan da suke kiran kansu salafiyya, wai su ala manhaj, laysu ala manhaj wa laysu ala ma alaihi salaf, duk ikirari ne na baki. Allah ya fito da fat aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asaru fi anfusihim.
Nadimi.
Kowa yanzu bai gane su ba, hatta wanda bai karatu ba ya gane su. To in an gama da Iran, to su me suka taka? Wai abu suke kira tatbi'. Tatbi' shine mutum ya zama waqi'i. Waqi'i shine Yahudawan nan suna da ƙarfi, suna da kuɗi, kawai mu bi su, mu ci gaba da alaƙa. Kuma mun ci gaba da alaƙa da su, abinda suke shine surka muna addini. Je Masjid al-Aqsa yanda suke har yau, su kulle, su hana, kuma kowa ya sani sun faɗa suna so su rusa shi, su gina Haikal Suleiman, Masjid al-Aqsa. Abinda suke so su ke. To yau an gama da Iran. Iran tun lokacin Ayatollah ya ce a ware wata rana Yawmul Qudus don kada a mance mu kamo Masjid al-Aqsa daga hannun Yahudu. Tun tuni tun lokacin shi shine kuke ganin yan Shi'a musu in rana ya zo suna wani zanga-zanga, amma ni zan ce musu ko zanga-zanga ba zai dawo da Qudus ba. Zanga-zanga zai dawo da shi? Ba zai dawo da shi ba. Ba ma son zanga-zangar da kuke, abubuwan nan da kuke kuna istinzazul muslimin, maimakon ma mu ƙara ƙarfi sai ya zama kuma kuna ƙara raba mu, ko ku zo kuna yin su maganganu abubuwa wanda yake tashma'iz minhum qulub. In dai kuna son a ci nasara, to ku bar wayannan bidiyoyi da abubuwa da kuke yi don ku ƙarfafa musulmi da yawan ku da yawan mu haɗu. Masjid al-Aqsa an gama da Iran, to wake magana Masjid al-Aqsa? Shikenan Yahudu su fasa shi. Kuma alkawalin Allah ne wurinsu cewa annabin ƙarshe shi zai riƙe wannan masallacin. Kuma da musulunci ya zo, Umar bin Khattab da kanshi ya taso daga Madina musamman don ya karɓi makullin Baitul Maqdis. Ya taso ya karɓa. Kuma yanda kissa ta zo, sai kuma daga baya mutanen Hurubus Salibiya suka zo suka ƙwace Masjid al-Aqsa, suka mai da shi kanisa. Salahuddin Ayyubi ya zo ya ƙwace, ya karya cross. Tun lokacin har yau ɗin nan masallaci ne har yau. Da yau ba wanda Isra'il ke tsoro a duniya, ba ma Amerika take tsoro ba, kusa wa suke tsoro? Isra'il, Iran. Ashe sai mu gyara Iran inda muke ganin tana da kuskure, kuma bil husna, ku zo za mu taimaka muku, amma wannan da wannan ku bari. Kuma su ɗin ne suka ce taqrib, ku zo ku gaya muna da mu da ku yanda za mu zauna. Sai mu ce kun ga da kaza da kaza, wannan za mu iya kau da kai, amma wannan ba za mu iya kau da kai ba. Ku zo mu haɗu mu taimaka wa juna. Ko Allah ya ba ku basira. Salman al-Farisi da aka zo aka zagaye Madina, al-Ahzab, ya zo da fikira, ya ce Madina duwatsu ta zagaye Madina, duwatsu sun zagaye Madina, sai wani wuri kawai wanda yake za a iya kawo hari. Sai ce wannan wurin nan makshuf wanda yake za a iya kawo hari. Manzo Allah da sahabbai kowa hankalin shi ya tashi, ga Ahzab sun taso. Sai Salman ya ce a yi rami. Da manzon Allah alaihi salatu wassalam aka ke diga rami, ake yin babban rami da shi da kanshi. Aka shiga aka yi rami tsakanin wayannan duwatsun yanda raƙuma da dawaki ba za su iya shigo Madina da gudu ba. Kun san ƙarfin doki shine yana gudu da raƙuma. Gudun nan da suke yi shi yasa kinetic energy na gudu zai sa mutum ɗan ƙaramin yaro da takobi zai kashe mutum 100. To wannan karya su da za a yi su sauka. Abu Sufyan da ya ce wannan makidan nan Larabawa ba su san ta ba, ba ta Larabawa ce, kuma in sun tsallake ba su san kuma me aka shirya a can ba ko? Sai Allah ya sa tsoro a cikin su. Shin wannan fikiran daga ina ta fito? Daga Iran fa. Ko mutanen ba su da basira? Ni ya ishe ni alfahari in ji daɗi kawai a ce mutanen Iran yadda suke kawai sun ce daular mu sunanta Republic menene?
Islamic Republic.
Dan wannan Islamic ɗin nan ni ya ishe ni, sun biya ni.
Islamic Republic of Iran.
Dan Islam ɗin nan da suka sa ba kai yau Najeriya duk mu haɗu musulmi mu za mu yi sa Islamic Republic of Nigeria. Abinda ba za ku iya ba kuma wani yayi shine kuma ya kai da kana da bakin magana. Na biyu, makamai dogon zangon nan. Turawa sun sa har Turkiya da kuke gani sun sa musu ido, kada ku yi wanda yake zai kai ƙasanmu. Iran ce kaɗai ta rage tana yin wanda zai iya kai iyakan ilimin ta kai. Shi ma yanzu a cikin yarjejeniya suna so su saka shi kada wuce zango kaza. To kai yau an samu ƙasar musulmi mai iya yin makaman masu linzami wanda daga ƙasar su za ya kai Isra'il. In baka roƙan musu Allah ya taimake su ba, me za ka yi? Wai ka fito wai kai wallahi kuna cutan sunnan manzo Allah, kuma kuna koran sunnan manzo, kuna koran yara daga me? Sunna. Domin in an ci gaba haka duk za mu zo mu nemi yara duk mu ga sun watse sun kuma me? Sun kuma Shi'a. Wani zamani suna taimakon Shi'a ne, kuma suna taimakon sunna, su suke koran mutane na sunna. Abinda dai muka ci sa'a, duk musulmi tun daga Maghrib, duka alamul Islami har Hind, duka musulmai suna bayan Iran, duk Ahlus sunna. Wayanda suke bayan Isra'il da Amerika su ne madakhila, ‘yan ƙarya, su kaɗai ne, kuma an san su, an san malaman su, rumuz ɗinsu, ba su fi hannu haka ba, an gane su. Na Najeriya ma ko ba gane su ba, biyan shirme ne. Tuntuni nake muku gargaɗi game da su ko, to Allah ya bayyana su. Ba a karɓar wani ilimi a hannunsu.
Kuma duk 'yan bauta aljanu ne. Ga aljanu, tsoron aljanu, tsoratar da mutane aljanu, cire aljani. Ba kuma abin da ya batar da su sai nusus. Da sun ga wata kissa sai su bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ba ya ishe ka zama makaryaci, duk komai ka ji kawai, komai ka ji ka ce sai ka ba da labarin shi ko ka yarda. Ba komai aka rawaito shi ne sahihi ba, sai an gwada da abubuwa daki daki. Allah ya tsara daki daki na tantance maganganu har akai wanda yake ana aiki da shi daki daki. So in sun ce a'a, wai su kai abin da aka rawaito za su yi aiki da shi, za su bace, domin an rawaito abubuwa na shirme da yawa, shirme wanda da nake kira bola, sai na ga kuma suna so su mai da shi wani abu ko. Allah ya shirya da mu. Kanu
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
To da Allah ya ce suna i'tida, kuma ya ce wa kanu la yatanahawna, ba sa la yanhana ba'duhum ba'dan, sashen su bai hana sashe an munkarin fa'alu, akan wani munkari, abu da yake ba daidai ba, abin da suka aikata ba sa hana. Tun kafin ma rikicin da yanzu ba nan wata nake gaya muku ba, kada wani lokacin da na je Iran ko an fara wannan rikicin, na ce kada in ji wani ya ce zai soke ni game da maganan na je Iran ko maganan ina so yabon Iran, kada in ji wani, sai dai me wanda na ji kafin ya soke ni ya soki abin da ƙasashen Larabawa suke yi na munkar, na ajiye sojoji, na canja manhaj, na kama malamai. In na ji yayi wannan suka, na yarda zan saurare shi soke ni. To kun ji suna suka? Kanu la yatanahawna an munkar fa'alu, ba sa inkarin munkar. Fa'alu, wanda suka aikata shi. Labi'sa ma kanu yaf'alu, tir da abin da suka ce suna aikatawa. Ka iya buɗe baki ka ɗan ɗariƙu, ka iya buɗe baki ɗan shi'a, ka iya buɗe baki ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, mu'tazila, ma jahmiya, duk ka iya. Amma kai jikinka da kashi, amma uffan ba za ka yi magana ba. Bal ba ma magana ba, karewa fa, karewa. Yanzu an kai ma kawa'id na America bindiga a ƙasashen da suka wai to inda gaske ne Iran Isra'il take, to me yasa kuma take kai hari a ƙasashen musulmi, musulunci? Yace qawaid daga nan ne ake jeho mana, ko ba jeho mana masu ya isa ki jefa, domin me? Abokinka ne yake faɗa da ni, shi kuma abokin nan naka yayi nisa can, ban iya yi mishi, sai kai ɗin nan na kusa, kuma ya aje kayan shi da kayan yaƙin shi, to ya ba zan taɓa su ba? Suna wurin karewa. Sun mance da Allah ya ce wa man yatawallahum minkum.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Sun mance.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To Allah ya ce dama duk wanda jibince su to shi ɗayan su ne, ba wani bambanci. Kuma a yi ma Iran insafi, cikin gari ne ta je tana kashe mutane fi sabilillah, an jajjefa ne cikin gari. To saboda haka yanzu ƙasashen abin da ya bayyana, ashe daman kuɗin nan da suke tattarawa, na ɗaya America ya ƙwace shi. An ci Al'imarat sun tafi America suna roƙo, don Allah kuɗinmu ya ƙare, ku ba mu bashi. Kuɗi ya ƙare. Saboda haka abin da suke takama da shi duk za su dawo.
An ruguza economy su. Kun ga da Allah ke fitowa mutanen da suke saɓani. Saboda haka talaucin nan da Allah ya doka wa Bani Isra'il, su da suke takama da kuɗi kuma za su zo su ga wannan talauci. Ni na tuna da nake karatu, akwai wani malamin mu yake cewa, kaga ba da daɗewa ba, ya ce uwayensu in alhazan Indonesia sun zo, hidima suke musu, wanke-wanke, ɗauke-ɗauken kaya da dako, domin ba su ba su kuɗi ba fa, domin abincin da suka zo da shi don hidiman hajjinsu, in sun tashi tafiya su bar musu. Irin talaucin da suka gani da. Sai ga suka yi kuɗi, da suka yi kuɗi kuma sai ɗagawa, girman kai. To in ba su yi hankali ba, za su koma irin wancan yadda Allah ya wa Yahudu. Allah shirya da mu. Tara.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
To cikin sifofinsu da Allah ce tara ya Muhammad wal mukhatab. Kai manzo zaka gani, kai kuma da ake magana da kai mai imani da Qur'ani zaka gani kathiran minhum, da yawa daga cikin su tawallawna alladhina kafaru, suna jibintan wanda suka kafirta. Wannan fa na magana da Yahudawa ne fa Allah ke zargin su, su kansu sun bi wanda suka kafirta suna jibintan su. Wa ma balika musulmi, maƙiyin Allah da maƙiyin shi yazo yana jibintan shi. Min al-mushrikin wa ghairihim bughdan lid-din al-islam. Sai kaga ba Yahudi ya ce ya fi son mushriki akan mu'mini domin bughdan lid-din al-islam, wato ƙiyya da yake da musulunci. Ina son gaya muku, shekaran jiya na saka a Facebook, wani ne ya turo malaman da manya-manyan malamai duk na san su, har dai Safar Hawali, Muhammad Al-Qurashi da wannan Salman Auda da Aid Qarni da sauransu. Yanzu haka da muke muka magana suna kulle. Me ye zambin su? Me suka yi? Magana fa kawai suka yi cewa bai kamata ba. Akwai wani Salah Sultan, ba Misire ne shi ma. Shi ma yanzu yana can mu'abbad a Misira. Na tuna na yi zama Misira. Akwai wasu yara Ikhwan, wai Ikhwan an ganka da gemu shi ne Ikhwan. Suke ba labarin wata rana sun je suna wajen kogin Nil suna shaƙatawa don ɗayansu ya yi aure. Da suka je bakin Nil, abokai suna ɗan shaƙatawa kan abin da 'yan sanda suka zo suka kama su, wai me suna da me gemu. Shin wa'annan suna son musulunci? Ba inda ake ƙiyayya ta tsanani da musulunci kamar ƙasashen Larabawa. Ƙiyayya da musulunci. Na yi zama an ce ma in an ganka soja kana zuwa masallaci sau 5 za a yi kwari ɗinka. Ƙiyayya. Jamal Abdul Nasir ya yi haka, shi yasa kashe Sayyid Qutb. Sayyid Qutb. Ƙarya kuma aka musu, aka kawo jasus. Ikhwan Muslim ana kama su a kulle su a yi kaza, sai aka kawo wani jasus, aka ce ka je ka shiga cikin su, wata ga yan bindiga, sai suka samu Sayyid Qutb ya ce gwamnati na cutar da mu, muna da mutane rijal, saboda haka yanzu mu yi muƙawama. Sai ce a ni ban da ni malami ne ba ruwana, amma je ka samu shugaban Ikhwan kan shi. Sai nuna mishi bindigan, ya ce muna da bindiga. Ya ce a wannan kadiya ba ruwana, ni malami ne, a je a samu murshid. Shikenan aka ce da wanda ya ga bindigan nan pistol ɗaya, da wanda ya ga wanda ya ga bindiga, Da wanda ya ji labarin an ga bindigan, duka aka bi aka zagaya aka kame, aka ce za su je mulki. Sai Kutub aka ce an yanke musu kisa. Ya ce ba mu yi ba wani maganan juyin mulki, babu shi. Aka ce to su nemi afuwa, ya ce a'a, inda gaske ne ku kashe mu, in kuma kun yi ƙarya ku da Allah. Tambayar ku nake yi, shin Sayyid Qutb yana da imanin, ƙarfin imanin da ya san cewa akwai hisabi da haƙin an zalunce shi ya yadda ya rasa ran shi? Yana da shi ko? To sai wani munafiki kafiri wai ya zo yana sukan Sayyid Qutb. Duk cikin malaman da kake bi dukansu ban ga wanda zai faɗi gaskiya ba, ko akan ran shi ban gani ba, ko akan duniyar shi ban gani ba. Me yasa suka yi shuru? Tsoron rayuwa suke ji. To zaka haɗa su da Sayyid Qutb wanda gashi rayuwar shi ma an ce ka nemi ka roƙa, ya ce a'a, ba zan roƙa ba, sai dai ku kashe ni akan zalunci. Ina zaka haɗa shi da Sheikh bin Baz da Uthaymeen? Duk ba za ka haɗa su ba, domin ala yaqin yake yi, kuma wala yakhafu fillahi lawmata la'im. Shi yasa malam ya ɗauko maganar bin Baz fil aqida. Fil aqida ma ba matsala, banda maganar aljannu, shi ma da imani da ita da sihiri, shi ma waqa'a fihi. Malam ya ɗauko maganar shi ya ce fi sifat, kuma ya ɗauko maganar Sayyid Qutb fi Zilalil Qur'an. Cikin wannan Radul Azhan akwai maganar Sayyid Qutb. Malam bai kyama da malami, sai ya ɗauki alherin shi ya bar kuma yanda yake da me kuskuren shi. Shine malam. Amma ka tashi ka sa malami gaba, ku ta zagin shi, ku ta fasikantar da shi, ku ta abubuwa da shi, alhali ko ɗan abun nan ɗin yatsan shi ba ku kai ba. Me kuka nuna na imanin ku yanzu? Kamar yanzu Iran ɗin nan da suke yaƙi, billahi wayannan mullas da suke yaƙin America, na ɗaya shekara 20 da wani abu suna makamai, maza da mata fa suke yi, ba wai maza kaɗai ba, dare da rana suna ƙere-ƙeren kare kansu. Ko kuna can kuna cin shinkafa, menene, shinkafa kaza, kuna rawa, kuna kiɗe-kiɗe, suna can suna yin wannan. Wai sai yawai kai ka buɗe baki kana zagin su. Kun fahimta? Bughdan lid-din al-islam, ba inda zaka ga da ake kin musulunci su kashin Larabawa. Kin musulunci shi yasa Balarabe musulmi mu'min yaktumu imanahu, yaktumu imanahu. Da na je Saudi Arabia wancan hajjin, suka ce ba zan shiga ba. Na ce alhamdulillah, alhamdulillah, gara in dawo cikin ku ina wa'azi daga in zama irin Salman Auda ko in zama irin Safar Hawali ba, domin da za ka iya shiga ma sai su ba san ma me za su maka ba. Allah sosai. Ga ɗan uwansu ma shi ba ma Islami ba, kawai dai ya shiga embassy bai dawo ba. Abin da ya kai musu kenan. Ina ma ƙasan nan akwai ‘yanci. Kun ga ‘yancin nan? Ku tsaya a kan shi. Ya ishe ku, ya taimaki musulunci. Shi yasa mu bar yadda gwamnati a ba ta ƙarfin da za ta kama wanda take so ta kama kullum ta murƙushe shi. In mun yarda da wannan, wata rana za a zo a hana wa'azi. Kun yarda, kun gane? Wata rana za a zo a hana wa'azi, domin mun ga ƙasashen Larabawa na yi. Shi yasa da na zo, wani ɗan jarida ya zo, na ce yaya? Na ce a'a, abu bambanci ne. Wancan police state, Nigeria democratic state. A can malami bai iya magana, a nan fa. Shi yasa ne magana. Muna da bambancin ra'ayi na siyasar duniya, dole ne sai na bi su. Ta Sheikh Abubakar Gumi malamin ka sun bashi kyauta. A'a, tilka ummatun, inda na da ne ni.
تلك أمة قد خلت.
Laha ma kasabat.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Da irin wannan al'umma ce ta lokacin malam, da ni ma za su kira su, kai muna son ka zo zo. Inda waccan ce, amma ba ita bace. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wata ce al'umma daban, kuma kusan daban ce. Ku kan kunnan yanzu da kun gan mu muna ɗasawa da irin wannan fasadi, abinda za ku ce wancan mutumin nan munafiki ne, ko ba ka za ku ce ba? Ya yake gani yanzu malaman nasu, malaman hukuma, irin su shek kaza, shek kaza, shek kaza. Wallahi ni har da irin daɗin karatun Qur'anin su ma yanzu na ji kuma ya canja. Bai da daɗi kuma in suna yi. Domin zuciyar mai ta canja. Saboda haka bughdan lil din islam. Saboda haka nan Najeriya kar ku yadda wannan democracy da ake cewa ko makami ne. Makami ne da Allah ke amfani da shi na kare addinin shi. Bari mu samu ba ku misali, ba kowa an ba shi baje kolin shi ba. Kowa ya ta faɗa abin da zai faɗa ba. Amma gaskiya ta koyi ko ku ta bayyanu? Ta bayyanu. So abu kowa ya baje kolin shi. Kowa ya faɗi abin da zuciyar shi ta wannan. Amma gaskiya kamar haske take duk duhun duhu, in ka kunna candle za san gasken ko? To ku yadda a ci gaba da democracy ɗin nan. Akwai wasu har yanzu su gane, wasu ce a democracy laysa min al a laysa laysa, amma me hanya ce ta tsare addini. A baka yanci kai magana. Wannan ƴan ikhwan ɗin nan da ake kama su ana kashe su a Egypt, sai su yi hijira su koma Ingila, su yi hijira su koma America. To yanzu ƙasashen Laraba ne ke gaya wa America, ku wa'annan maƙiyan addini ne, maƙiyanku, ku kore su don su rasa wurin zuwa. To Allah ya ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da zukatansu suka kaddama musu min al'amal na ayyuka limu'adihim al-mujib lahum ko lima'adihim al-mujib lahum, zuwa ga makomansu wanda Allah ya wajabta lahum, an sakhita Allahu alaihim, cewa Allah ya hushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma cikin azaba su masu dawwama ne. Saboda haka duk wanda yake jibintan wa'anda suke maƙiyan Allah, to tir da abin da suke yi, kuma Allah ya hushi da su, kuma me suna cikin wata azaba, wa hum fiha khalidun, za su dawwama cikin irin wannan azaba. Shi yasa muna roƙon Allah ya ba masu imani a ƙasashen Larabawa su ma su iya yin abin da mutane na Iran suka yi. Malamai sun ƙwace mulkin Iran, to Allah ya ba malaman ƙasashen Larabawa iko su ma su ƙwace mulkin me ƙasashen Larabawa.
Amin.
In an yi haka, to insha Allahu Isra'il za ku ji ta gushe. Da su suke kare ta, ba mai kare Isra'il sai su. Yanzu abin da ake faɗa kenan, duk mai jin Larabci yana ji yana bi, za ka ga mutane su ne humatar Isra'il. Kuma economy America su ke riƙe da shi. Kun ga Faisal, Allah ya mishi rahma, wannan tilka ummatun ɗin nan ya hana turawan mai. Sai yau ina ce Saudi Arabia ta hana, ba wai na kawo mata wani bid'a ba ne, daman asasin ku na tauhidi ya sa ya waje ba a yi ko kuma dan uwanku ya me. To ni na ce ku yi wani abu wanda ba ce ku yi ba. Saboda haka Allah shirya da mu gaba ɗaya, amma dai mu ɗin nan mu Allah zai tambaye mu game da ƙasar nan. Yanzu wajibin mu shine mu tsare cewa a dinga zaɓen shugabanni. Mu tsare kuma kada mu yadda a yaudari a cuci wani a kama shi a kulle ba tare da shari'a ba. Amma in an kashe wurin shari'a shikenan, alhamdulillah, sai ku ce kuma me gwamnati ta yadda ba ta da ƙarfin kulle mutum sai da me mun ta yadda da haka, shi ma wani ci gaba ne. Sai kuma yanzu ku samu lauyoyi masu kishi. Kun ga Ikhwan Muslim suna da lauyoyi masu kishi, likitoci masu kishi, injiniyoyi masu kishin addinin musulunci. To mu samu lauyoyi masu kishi. Lauyoyi da yawa suna cikin bala'i da fasadi. Su Su ga mutum sun san bai da gaskiya. Dan dai kuɗin da suke samu su yi ta cutan shi, su ta yaudaran shi, su yi ta tatsan shi. Ina ne, waye ne lawyer ko ni Thales menene, Solari ne ko ya rasu ne? Eh? Yana nan? Me narkar da shi to? To su waye lauyoyin 'yan kare haƙƙin mutane? Eh? To me yasa ba mu da arewa? Me yasa ba mu da arewa lauyoyi masu kare haƙƙin mutane wanda ake cuta? Shine jihad. Domin kullum in kai maganar wa'yansu, kar ka tsallake kanka. Mu dawo kanmu mu gani, muna buƙatar lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ko ba wai sai musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ne aka cuta, aka kama shi, aka tsare, mu ce a'a, ba shine yarjejeniyar zaman mu ba. Kowa a bashi haƙƙin shi. Bai kamata a kama mutum a tsare shi ba. To wannan ta haka ne za mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa ita kanta hukuma, sannan kuma wannan addini ya samu ci gaba. Amma in mun ce za mu bari ya zama daula na iya yin yadda take so, ta kama wanda take so, ta kulle wanda take so, mu bari kuma haka, to za mu koma irin ƙasashen Larabawa. Shi yasa Turawa suke ƙoƙari duk yadda za a yi wannan dimokuraɗiyya nan, wannan 'yancin mutane su zaɓi shugabanninsu, kada su samu. To kada mu yadda ya kubce mana. Allah ya taimake mu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A cikin
Ri'asan Misra cewa in ku shigo tsakanin su da Yahudu da Isra'il, to sai sun ga abin da ya su da suke zagin shi, ba wanda zai iya raba.
Ba su iya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Oh, okay, shi ne wancan yaron ko? Me kace ne?
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Wanda zai
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Sai kai mana sallah kenan.
الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mu yi tawassuli da Fatihatul Kitab. Wannan littafi da ake karanta mana, Allah ya taimake mu mu saka shi a cikin aiki. Malam da ya wannan aiki na wannan tafsiri, Allah ya kai haske cikin kabarinsa. Sauran magabata ire-irensa, Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe su da rahama. Kuma wannan alheri da Allah ya ba mu, Allah ya taimake mu riƙewa don girman zatinsa. Innahu waliyyu ala zalika wal qadiru alayh. Waɗannan shugabanni, Allah ya saka musu shiriya na imani, su dawo su gane ƙarfin da Allah ya ba su. Taimakon Allah shine zai taimake su, ba American da bata damu da su ba. Allah ya taimake mu kuma ya rusa American da dukkan masu ba su goyon baya, Allah ya rusa su. Allah ya haɗa kan musulmi a inda zai so ya yarda da shi. Innahu waliyyu ala zalika wal qadiru alayh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم انصرنا على من عادانا في ديننا يا أرحم الراحمين. نرجوك يا أرحم الراحمين، ولا تخيبنا ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. كن معنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اجمع كلمة المسلمين فيما تحب وترضاه يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.